Bismillahirrahmanirrahim. Auren katin ƙasa kashi na 5. Tunda Amra ta ji wannan batu, suman tsaye ne kawai ta yi, she can't believe it, wai ita aka yi ma wannan kyauta? Hawaye ne suka gangaro a fuskarta, daga bisani ta fuskanci alƙibla ta yi sujjada tare da godiya ga Allah. Sai da aka ba ma kowa kyautarsa sannan suka wuce school. A nan ta samu Haladu ya zo yana jiran isowarta. Ganin irin farin cikin da take ciki sa shi tambayar ta. Murna ma kaɗai ya sa ya hana ta faɗa mishi. Sai da suka iso gida kuma hankalinta ya tashi tuna da ‘'yan uwanta. Daga ƙarshe dai ta kawar da baƙin cikin ta ƙarasa cikin ɗakin su. Ko da ta isa ciki a kwance ta samu Salima tana barci abinta. Salim ko yana gefen ta yana wasa da ‘'yar Nokia Amra wanda take bari a gida. Ganin ta tashi tasowa har gaban ta yace, "Sannu da dawowa, Adda." Kicin ya nufa ya kawo mata ruwa. Lokacin da ta shiga wanka, sai da ta fito ta nemi abinci tukunna ta tashi. "Salima, albishirinki ‘'yar ƙanwata." Zamfar Salima ta zauna sannan ta ce, "Adda, ki ce min kin ci kawai, na ma sani." Girgiza ta kai Amra ta ai kuwa a guje Salima ta tashi tana rawar murnar farin ciki duk ya lulluɓe ta. Dakatawa sannan ta ce, "Adda, faɗa min kyautar da suka baku." Ai kuwa nan take fuskar Amra ta canza, tagumi ta yi sannan ta ce, "Scholarship aka bani." Ganin abin farin ciki amma kuma Amra ta ɓata rai ya sa ta sama kusa da ita sannan ta ce, "Adda, scholarship fa kika samu. Kai, alhamdulillah, but why do you look so sad?" Shiru Amra ta idonta na kawo ruwa. Kallon Salima ce ta ce, "Salima, scholarship fa, amma ba a nan ba." Jin haka yasa Salima dariya sannan ta ce, "To sai me, Adda? Ina ce dan kin zaki dawo hutu. Ko and besides mu ma muna tare mana, tunda ba ƙasar zaki bari ba." Kallon ta Amra ta sannan ta ce, "A Dubai ne fa, Salima." Zara ido Salima ta sannan daga bisani kuma ta daka tsallen murna sannan ta ce, "Wayyo Allah na, daɗi kashe ni, Adda na, Dubai fa kika ce? Wayyo Allah, alhamdulillah." Mamaki hana Amra rufe baki ganin ƙanwarta na farin ciki, farin cikin abin da zai raba su wanda ba za ta taɓa yarda da haka ta kasance ba. Kallon ta Amra ta yi sannan ta ce, "Salima, kina tunanin zan karɓa scholarship ɗin nan ne? Ina, ai ba zan karɓa ba. Ba zan iya rabuwa da ke da Salim ba. Zan dai karɓi wayar da aka bani, sai cash ɗin 200K ɗin da aka ba mu kowa each, sannan sai check ɗin 2 mil ɗin, amma gaskiya ba zan karɓa scholarship ba." Tashi ta yi kawai ta fice. Salima kuwa daɗi kamar ya kashe ta. Washe gari Sunday, Amra ba ta cikin walwala kwata-kwata. Salima kuwa sai tausasa ta take akan babu komai ta karɓi scholarship ɗin, wataƙila shi ne zai zama musu alkhairi, dan idan ta gama karatunta kamar sun tsallake baƙar uƙubar da suke ciki ne a yanzu. Zama ta yi kawai tana sauraron Salim, amma bata jin za ta iya amincewa. Bangaren 'yan gidan ko babu wanda ya san maganar scholarship ɗin sai Daddy, wanda yana kallon news da safe ga program ɗin da aka yi da grand competition ɗin NTIC, kuma ya ganta lokacin da ake bata grant kyauta. Daga har ƙarshe dai dariya ya a ran shi yana cewa, "This is the beginning." Washe gari Monday, da ƙyar Salima ta sa Amra ta amince domin zuwa school ta karɓo kyaututtukan, duk da bata ce za ta karɓi scholarship ba. Fitowa Haladu ya ɗauke ta har school ɗin su, ba laifi da akwai mutane a school ɗin wanda Rami teachers ɗin ne. Wucewa ta yi wajen head of office ɗin bayan ta yi salama. Kallon Miss Abida ta yi, fuska ta ɗauke da murmushi, sannan ta ce, "My beautiful student, I'm so proud of you, my dear. Zo ki zauna, kin ji?" Samun guri Amra ta yi sannan ta gaishe ta, sannan ta fara mata bayani cewa ba za ta karɓi scholarship ba. Tambayar ta Miss Abida ta sannan ta shaida mata cewa ba za ta iya tafiya ta bar ƙannenta ba. Sanin irin rayuwar da su Amra ke yi a gidan riƙon su ya sa Mrs. Abida ta gane inda zancen Amra ya nufa. Numfasawa kawai ta sannan ta fara magana, "Amra, ina so ki san cewa karatun kina da matuƙar amfani, ba ke kaɗai ba ma har da ƙannenki. Ke ce uwarsu, ke ce ubansu. Yanzu idan baki nemi ilimi ba, da me zaki taimaki ƙannenki har su dogara da ke? Shawara zan baki kamar yadda uwa za ta ba ma ‘yarta, idan har kina son ki cire ƙannenki daga rayuwar da kuke ciki, to ya zama dole ki tattara courage ɗinki, ki nutsu, ki kwantar da hankalinki, ki karɓa scholarship ɗin nan. Dama ce kika samu, don wallahi idan kika bari ta kufce miki ba za ki ƙara samun kamar ta ba. Shawara ce na baki. Sannan if you are worried about siblings ɗinki, Allah yana tare da su. Ko da kina nan ko baki nan, idan har abu zai same su, to duk isarki duk ƙarfinki ba za ki iya hanawa ba. Sannan ni ma zan taimaka miki wajen kula da ƙannenki da harkar ilimin su, kin ji ko?" Girgida mata kai ta yi alamun gamsuwa sannan ta ce, "To shikenan ma." Suna tattauna, daga bisani ta ba ta check ɗinta na 2 mil da cash, sai latest iPhone X Max ɗinta. Godiya Amra ta yi sosai. Daga bisani Mrs. Abida ta ce, "Ki je ki shawara, sannan ki faɗa ma mai riƙon ku duk yadda kika yanke, sai ki dawo ko ki kira ni a waya, sai mu fara processing komai, kin ji ko?" Godiya Amra ta yi mata sannan ta wuce ta koma gida. Wannan ranar da tunanin batun scholarship ɗin ta wuni, daga ƙarshe ta yanke shawarar tunkarar Daddy tun tukunna, inda ya amince fine, idan ya hana babu yadda za ta yi. Don shi ne
kawai zai yi sponsoring upkeep ɗinta. Dare na yi wajen ƙarfe 9, bayan ta daidaici lokacin hutawar sannan ta wuce sama domin ganin Daddy. A hankali ta yi sallama, yana zaune sitting room ɗin shi, lokacin shi kaɗai ne yana cin dambun nama yana kallon news. A hankali ta kusa kai ciki bayan ta gaishe sannan ta ɗan numfasa ta fara magana.
Kallon ta sannan ya ce, "Are you planning on accepting the scholarship?" Girgiza mishi kai tayi sannan ya ce, "Okay, to na ji har da accommodation ko? To shi kuma expenses ɗinki kuma fa da food ɗin waye zai baki? Ko kuɗin da suka baki zai ishe ki shekarun da zaki yi?" Shiru tayi sannan ta ce, "Daddy, dama ina neman taimakon wannan a wajenka." Kecewa da dariya sannan ya ce, "Zan iya taimakon ki ƴar madam, ma bashi zan baki. Saboda ɗawainiya da na yi da ku kawo yanzu na yi na Allah, yanzu kuma lokacin biyan bashi ya zo." Shiru tayi hawaye yana ɓulɓulowa fuskar ta, wai wannan wani irin laifi ta yi wa mafi soyayyar babanta? Shiru tayi, daga nan kuma wata jarumta ta zo mata lokacin da ta kalle shi a cikin idon ta ce, "Na amince duk abin da ka yi mana zan biya ka, ko da kuwa zai zama ƙarshen numfashina. Sai dai kuma alfarma ɗaya nake so. Ina son ƙannena su kasance kamar kowa a gidan nan." Tana kaiwa nan ta fice. Kwata kwata Daddy ya yi a ran shi yana ƙara jin tsanar yaran. Amra ko ɗaki ta dawo inda ta samu Salima na cin goruba. A natse Amra ta yi mata bayanin amincewar da wanda
Hakan ba ƙaramin daɗi ya ma Salima ba, sai dai bata gaya mata yadda suka yi da Daddy ba. Washe gari tana tashi ta kira Mrs. Abida yar wayar ta shaida mata komai.
Mrs. Abida ta ji daɗi sosai da Amra ta yadda. Nan Mrs. Abida ta shaida mata cewa za su fara processing passport ɗinta. Inda ta umarce ta da ta zo school on Monday don ta kai ta a yi
mata passport. Godiya ta yi mata sannan suka yi sallama. Komai dai yana tafiya daidai don har an yi ma Amra passport. Yanzu visa ake jira, sai dai hankalinta a tashe yake. Jin an yi mata visa ya fito, za a saya mata ticket ɗin, dama already an shigo New Year. Yau visan Amra ya fito, sannan a yau ta fara processing komai na makarantar da za ta je, wato Middlesex University Dubai, inda za ta karanta nursing. An shirya mata komai da accommodation, tana isa can school ɗin kawai za ta je ta registering, sannan sai lectures. Allah sarki Amra, za a shiga sabuwar rayuwa. Yau saura kwana 2 tafiyar Amra, tana kwance a gadon su babu abin da take yi sai tunanin tafiya. Yanzu shikenan haka za ta fita bar ƙannenta, wa zai tsaya musu, wa zai kula mata da su? Kuka ne ya kufce mata jin salamar Ishaq ya sa ta saurin goge hawayen da ya zubo mata.
Kallon shi sannan ya shigo.
Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Sis, na zo ne congratulating ɗinki, ɗazu nake jin Salima da Mama Rabi suna hira a kicin. Yanzu sis, ni baki ɗauke ɗan uwanki ba ne, bani da darajar zaki faɗi min wannan kyakkyawan labarin na tafiyar ki school? Gaskiya ban ji daɗi ba, sis." Murmushin yaƙi ta mara ta yi sannan ta ce, "I'm sorry bro. Wallahi duk na sha'afa ne, duk tafiyar ya fita kaina. Ishaq, bana son, ban san ya zan yi ba. Bana jin ina son barin, ina son tafiya. Ina jin tsoron barin su Salima su kaɗai. Ishaq, dan Allah ina neman alfarma a wajenka, dan Allah idan bana nan ka kula min da ƙannena. Na san kai kaɗai ne ka damu da walwalar mu." Ta kai ƙarshe hawaye na zubowa akan fuskar ta. Lallashin ta Ishaq ya sannan ya mata alƙawarin zai ƙoƙari wajen kula da ƙannenta. Salama ya mata sannan ya fice. Shigowa ɗakin Salima ta da salama sannan ta ce, "Adda, ki tashi mu je mu shirya mu tafi domin ki samu ki buɗe account ɗin nan sannan mu wuce kasuwa." Kasuwa suka je inda a nan Amra ta saya ma kanta kayan barci sabbi da su bra da panties daidai kuɗin su masu araha, sannan ta yi masu Salima ƴan ƙananun saya wanda zai musu amfani ko da a ce ba ta nan. Duk wannan hidimar da kuɗin da ta samu suka yi. Wucewa suka yi wajen masu abaya sannan ta saya kala biyar masu kyau daidai kuɗin ta, sannan suka wuce bank domin buɗe account. Daga nan suka tsaya a shagon wayoyi na zamani, a nan ta ba da ƙaramar Nokia ta cika ta kuɗin suka musanya da Android mai kyau. Domin tana so ta bar masu Salima domin jin lafiyarsu. Wani ranar a waje suka yi. Bayan sun koma gida sai lokacin ta tuna da sabuwar wayarta wadda tun da ta zo da ita ta ijiye, a while kuɗin da ta samu wanda aka bata check ɗin shi ta ba wa Mrs. Abida ta ijiye mata ko da za ta buƙata nan gaba ko kuma idan ƙannenta za su buƙata, duk da an ɗiba kusan rabi wajen yayi mata visa da flight na ticket. Yau Thursday, gobe Friday jirgin su zai ɗaga wajen ƙarfe 3 na rana. Kwata-kwata bata cikin nutsuwarta. Rafa ta yi akan gado, zazzaɓi yana neman rufata. Salima kuma tana zaune tana shirya mata kayanta a cikin akwati. Sai da ta haɗa mata komai, duk 'yan kayayyakin da ta sai 'yar jakar da ta saya mai chain guda biyu masu kyau da abayoyin da ta siyo. Bata wani kwasa wasu kaya masu yawa ba. Suna nan zaune ta ji shigowar Daddy, sai da tabbatar ya huta sannan ta wuce sama part ɗin shi. Ko da ta shiga yana nan zaune kamar kullum yana waya. Ƙarasawa sai da ta bari ya gama wasan nan suka gaisa. Na ya miƙa mata wasu papers ya ce ta yi signing. Karɓa ce ta fara signing, bayan ta gama ta miƙa masa. Karɓar papers ɗin ya yana murmushi ya bata wani envelope ya ce, "First upkeep ɗinki ne wannan, na rubuta shi a cikin contract da kika yi signing yanzu. Sannan duk sanda kika buƙaci kuɗi zan baki. Idan har kika gama makaranta baki biya ni ba, a cikin gadon ku zan ɗauka, wato gidan ubanku wanda yake Abuja a Maitama." Kallon shi Amara ta a firgice sannan ta ce, "Amma Daddy, ba haka muka yi da kai ba. Ba ka ce min zaka musanya yarjejeniya da gidan gadon mu ba? Shi kaɗai muka mallaka ni da ƙannena." Bai ko kalle ta ba ya ce, "Za ki iya tafiya."
Kuka ne ya kufce mata kawai ta fice daga ɗakin. Ko da ta koma ɗaki sai ta fara dana sanin amincewa da batun biyan bashin da Daddy ya ce za ta yi. Ashe tun farko manufar shi kenan abin da yake so. Shi yasa ya sauri ya amince da ta yi maganar school ɗin. Kuka kawai take yi saboda Salima ta shigo ta ganta, sai ta yi tunanin kukan tafiyar za ta yi ne gobe. Zama ta yi gefen ta, tausayin yayarta ya gama lulluɓe ta, rungume juna suka yi kuka. Jin alamun shigowar Salim ya sa suka tsaye ta don kar ya gane me suke ciki, gudun kar ya shiga saboda ciwon zuciyarsa. Haka suka kwanta suka rungume juna. Cikin dare kuwa Amara kamar an tsikare ta ta fara jin wani ciwon bayan nata. Ta yi alamun za ta fara period ɗinta ne. Tashi ta nemi Panadol kawai ta sha. Cikin ikon Allah barci ya ɗauke ta. Ko da ta tashi da safe da ciwon ciki ta tashi kaɗan kaɗan, kuma yau za ta kasance ranar tafiyar su. A natse take yin komai duk dan jikinta ya yi sanyi. Ƙarfe 7 daidai ta wuce toilet ta yi wanka, sannan ta zo ta zauna gefen Salima wanda baccin su kawai suke yi. Zuba musu ido ta sannan ta ce, "Ƙannena, bani da kamar ku duk duniyar nan. Zan yi ƙoƙarin nema kaina alƙawarin zan kula da ku, kuma insha Allah zan yi ilimi na fitar da ku daga ƙangin rayuwar nan insha Allah." Salima da tashin ta kenan ta buɗe ta kalli yayarta wadda ƙwallar shar akan fuskarta ta ce, "Adda, dan Allah ya kamata a ce kin daina koke-koken nan, sai ka ce mutuwa za mu idan kika tafi. Na yi miki alƙawarin wallahi azum ba zan taɓa yin abin da zai sa ki damu ba idan kika tafi. Zan kula da Salim, zan zama uwa a gare sa, zan kula da shi, kin ji Adda? Ki daina damuwa dan Allah." Da ƙyar Salima ta lallashe ta, sannan ita ma ta wuce don ta yi wanka. Bayan Salima ta fito, kimtsa ita ma ta yi, sannan suka wuce kicin. A tare suka yi breakfast da Mama Rabi, inda ta yi ma Amra faɗa akan ta kula da kanta da mutuncinta, sannan ta yi ma Amra alƙawarin kula da su Salima. Ɗaki suka koma, nan Salima ta tashi, Salim ya shiga wanka, ita kuma Amra ta ɗauko sabuwar wayarta, sannan ta yi exchanging number da sabon SIM ɗinta da saya musu Salima. Ganin ƙarfe 11 saura ya sa ta saka sabuwar abayarta, sannan ta wuce sama don yi musu masu gidan sallama. Ko da ta je faɗin Hajiya Karima bata ma tsaya ta saurare ta ba, ta kore ta. Fitowa ta wuce faɗin Hajiya Labiba. Ko da ta je ɓangaren Hajiya Labiba kuwa ba laifi, ta ɗan kula ta da su Allah ya kiyaye. Tare da ƙasa ta sako abinta, sannan ta so koma wajen Salima. Ko da ta shiga ɗakin a zaune ta ganta hannunta dafe da cikinta. Ƙarasowa ta tana tambayar ta ko bata da lafiya ne. Ganin hankalin ƴar zai tashi ya sa Salima yin saurin yin yaƙen wahala ta ce, "La Adda, ɗan period pain ne fa, ya ma daina." Magani Amra ta bata ta sha, sannan ita ma ta shirya cikin atamfa yellow doguwar riga. Wardrobe ɗin su Amra ta buɗe, nan ta ga envelope ɗin da Daddy ya bata. Ɗaukar envelope ɗin ta sannan ta buɗe, kuɗi ne a ciki, dollars, wanda akalla zai kai $5K. Ajiyewa ta yi a ciki ƴar chain handbag ɗinta, sannan ta dawo ɗaki ta zauna. Suna nan zaune Ishaq ya zo, suka ɗan taɓa hira bayan kiran sallar azuhur ya wuce masjid, su kuma suka tada kabbarar sallah. Sai da suka yi sannan suka yi addu'a ita da ƙannenta. Salim kuwa ya fara kiciniyar fitar mata da akwatinta. Lokacin is about 2 p.m., ba ta son ta yi latti, shi yasa ta shirya fita da wuri saboda flight ɗin ƙarfe 3 ne. Ko da suka fito, bayan sun yi sallama da Mama Rabi har da 'yan hawayenta, sannan ta bata farar ƙasar
ta saya mata don kar ta yi kewa. Sannan suka ƙarasa wajen Haladu driver. Shiga cikin Napep ɗin suka yi, sai ga Ishaq sai ma ya shiga yayi domin yin rakiya. Direct Aminu Kano International Airport suka wuce, inda a nan suka haɗu da Mrs. Abida wadda za ta bata passport ɗinta da visa ɗinta da komai na school. Godiya ta ma Mrs. Abida sosai saboda ta yi mata ƙoƙari sosai, sannan ta juya wajen ƙannenta Salim wanda idon shi ya ciko da ƙwalla ya kalle ta ya ce, "Addana, yanzu tafiya zaki ki bar ni ko?" Kallon sai cike da ƙauna da ƙyar sannan ta ce, "My Salim, kar ka yi kuka, ka ji ko? I promise to buy you a big army jet toy and I will come back soon so that I can bring you and Salima, ka ji ko?" Dariya yayi jin ta ce za ta dawo da shi ta tafi da shi. Kallon Salima ta yi sannan ta ce, "Salima, da Allah ki kula, kin ji? Ku dinga kira na idan kuna buƙatar wani abu, sannan ga Ishaq nan zai kula da ku, kin ji? Sannan duk wani abu da ke damun ku, ga Mrs. Abida, ga Mama Rabi, ga Ishaq, na tabbatar za su kula da ku." Rungume ƙannenta ta yi sannan ta sake su ta wuce da sauri cikin airport ɗin saboda hawayen da ke shirin zubo mata, don idan har ta tsaya suka fara koke-koke nan to fa tafiyar nan fa ba za ta yiwu ba. Ganin kusan ƙarfe 3 ta kusa sa su ma suka wuce gida, kowannen su da kewarta. Ita kuwa Amra kuka sosai take har ta iso counter ɗin Emirates ɗin. A nan sai ta gama komai ta wuce da luggage ɗinta. Abin ma ya zo mata da sauƙi saboda sun taɓa tafiya lokacin iyayensu na raye, lokacin sun je Morocco wajen uncle ɗin mamansu. Ko da ta wuce ciki wuri ta samu ta zauna domin jiran jirgin su. Ko 5 minutes bata yi ba da zama aka kira jirgin su, nan kowa ya tashi domin yin boarding, sai da suka gama tukunna suka wuce harabar jirgin.
A natse take tafiya sanye da abayar ta wadda suka sayo black, ta yi mata tsam, ga ta dama akwai diri, sai ta bi shape ɗinta ta yi mata irin A shape ɗin nan, ta yi mata kyau sosai. Sannan ta roll ɗin kanta da mayafin abayar, sai yar chain handbag ɗinta a kafaɗa har suka iso cikin jirgin. Seat ɗinta a tsakiya yake, nan ta samu waje ta zauna while gefenta is empty by right, sannan left ɗinta kuma wani Bayarabe ne. Bayan 'yan mintuna kaɗan jirgin su ya ɗaga zuwa Abuja domin transit za su fara yi daga Abuja su wuce UAE. Abuja, Nigeria. Mota ce ƙirar Range Rover Evoque 2020 black color, ko ina na window is tinted. Baka ganin komai daga waje. A guje ta shararo zuwa cikin airport ɗin Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja. Daga gani saurin matuƙin motar yake, ko da aka yi parking motar an ɗauka almost 5 minutes kafin a buɗe bayan motar. A hankali ya fito da kafan shi ta dama sanye da sandals black color wanda suka haska farar kafarsa da yatsunsa dogaye. A hankali ya sauko da ɗayar kafar tashi, sannan ya fito gaba ɗayan shi, masha Allah, waya ce maƙale a kunnen shi. Juyawa yana fuskantar direba ɗaya ya kawo shi. Allahu akbar, Allah ya halitta, wato wani irin kyakkyawan dogon saurayi ne wanda akalla ba zai wuce shekaru 30 ba a duniya. Dogo ne sosai kuma ƙarfa, fuskar shi sai wani annuri take da glowing. Ya je sajen gashin da baki wanda ya kewaye a fuskar sa baki wuluk, ga bakin shi dan cute wanda ya wani oval shape. Hancin shi a miƙe gwanin burgewa. Ya rufe idonsa da alamun ranar da ya tsaya ya dame sa. A hankali ya buɗe idanun shi wanda suke wani irin sheƙi da sparkling, lokaci ɗaya yana da wani irin ƙwarjini that you can't resist him. Lashes ɗin idanunsa zarzar da su kamar ya saka eyelashes wanda ya fi ɗaukan idon mutane. A hankali ya fara magana cikin kakkausar muryarsa, "Get my baggage to the counter, I will be there in a minute." A hanzarce direban nashi ya fito ya buɗe boot ya ɗauka haɗaɗɗen Louis Vuitton baggage ɗinsa. Ya wuce cikin airport ɗin, shi kuma handsome ɗin ya jingine jiki a motar, waya maƙale a kunnen shi na sauraro. A hankali ya zo magana, wato muryar shi har wani daɗin sa na daban, yana da irin harsh voice ɗin nan ga kuma daɗin sauraro. Yadda yake tafiyar da leɓensa kamar robot. A hankali ya ce, "Amma I'm done with Aman's issues. Ba zan ƙara magana ba, ya je ya duk iskancin da ya ga dama. Kawai dai ba zan iya zama ina kallon abubuwan da ake yi a gidan nan ba, wanda kwata-kwata bai dace ba." Ya tsina fuska ya sani ya ɗaura fuska ta mu alamun rashin kamar a ɓace yake. Sannan ya ci gaba da cewa, "Amma wallahi ba zan ƙara dawowa ba. Tun da haka suke so na bar musu garin. And besides, kin san zan koma training ɗina, so now you can have peace of mind." Magana aka yi daga can. Ya tsina fuska alamun ya ƙagu ya katse call ɗin. Cire phone ɗin yayi daga kunnen shi ya kalli screen ɗinsa. Ganin 2 minutes to his flight ya sa cewa, "Amma zan yi missing flight ɗina, bye." Katse wayan yayi sannan ya fara tafiya cikin isa da kasaita, jikin shi sai ƙamshin Emilo da perfume yake yi wanda aƙalla kuɗin shi zai kai kusan dala 3,000. Riga da wando ne a jikinsa na Nike. Rigar roba ne ta damƙe shi dam sosai yadda ta fito da builded body ɗinsa. Wani irin murɗaɗɗen jiki ne da shi, wandon jikinsa same color da rigar shi na Nike. Ta ƙasa ya ɗan dame shi wanda ya ɗan ɗame shi wanda ya fito da ɗan ƙafar shi. He looks so damn cute and attractive. Kan shi kuwa babu komai kuma bai bar suma ba sosai, sai ɗan few gashes kaɗan kaɗan. Lumshe idon shi yake har ya ƙaraso airport ɗin kamar ba zai ƙarasa ba. Tun da ya shigo airport ɗin nan ma'aikata da mutanen gurin suke ta kallon sa. Hannunsa riƙe da briefcase brand ɗin Mont Blanc. Ɗayan hannun shi kuma laptop ne da wayansa. A natse yake tafiya kamar ba zai ba. Sai da ya zo dab da driver ɗin sannan ya zura hannu a cikin aljihunsa ya zaro duka naira note ɗin da suke a cikin shi ya bashi. Godiya ya fara masa a natse ya ɗaga mashi hannu alamun ya tafi, sannan ya ƙarasa counter ɗin Emirates ɗin. A natse ya fara ma budurwar da ke tsaye jikin counter ɗin magana. "Evan, any update?" A natse ta fara bashi, "You are welcome, sir, and we are very sorry, sir. I just talked to our manager. The problem is we got your booking very late. I'm sorry, I don't know what to do about it." Lips ɗin shi ya ciza har sai da ya ɗan yi ja sannan ya ce, "Get me your manager now. I mean the overall manager of Emirates Air now." Firgice Evan ta yi da sauri ta jawo landline sannan ta kira aka yi mata connecting ta office ɗin babban manager Emirates ɗin Air. Ganin surutan da suka zai bata masa lokaci kuma baya son atmosphere ɗin wajen ya tashi ya sa shi miƙewa. "Tell him to meet me at the first class lounge and the flight should be delayed now." Sanin ko shi waye ya sa ta kira direct aka tsayar da jirgin da zai ɗaga zuwa Dubai. Sai da ya idar da sallah asar a masjid ɗin lounge ɗin sannan ya zauna yana ɗan latsa wayansa. A natse manaja ke yi mashi bayani, "Sir, we know you are very important to UAE government and it's our loss to lose such important customer. So please understand that it's not our fault. We received your call 10 minutes taking off the flight, but we promise when the flight is transiting to Saudi, Saudi, we will get things sorted. We are very sorry, sir. Kallon manaja ɗin yayi kawai, kan shi har wani sara masa yake, baya son a mishi delay ko a ɓata mishi plans ɗinsa. A natse ya miƙe fara tafiya, ko kallon manajan bai yi ba sai da ya zo bai da harabar filin. Ya harabar filin jirgin, sannan wata motar Benz GLA class black color har gaban shi ta tsaya. Buɗe murfin motar ya shiga, ta ja har gaban jirgin Emirates babba wanda ya kamata ya tashi tun 3 p.m. Amma sai gashi ana delaying ɗin saboda wannan mashahurin mutumin. A natse ya fito yana taka stairs ɗin benen, duk inda ya gita ƙamshi ke bazuwa, sai da ya zo dab da ƙofar shiga ya ɗan ya tsaya yana motsa baki da alamun addu'a yake, sannan ya sa kai. A natse wani Balarabe assistant pilot ya zo har inda ya tsaya, a natse ya welcoming nasa, sannan ya ce, "Sir, let me assist you to your seat." Bin shi wanda tun shigowarsa economy ɗin gaba ɗaya ya ji wani iri. Abinda bai saba ba yau zai wato shiga cikin mutane, ga shi ba ma abocin shiga jama'a ba. Bin pilot ɗin kawai yake, inda duk ya gitta sai crews ɗin sun gaisa shi da girmamawa sanin ko shi waye. Mutane kuwa suna ta kallon izza da isarsa. A hankali pilot ɗin da ya tsaya daidai seat ɗin tsakiya jirgin, by the right empty seat ɗin wajen pilot ɗin ya nuna mishi, sannan ya ce, "This will be your seat, sir. Temporary before the transit. Thanks for your understanding." Wucewa pilot ɗin ya zo yi kenan, Amar ya kalle shi yana lumshe idanu kamar mai jin barci, ce, "No need for any special treatment," sannan ya zauna. Kwata-kwata seat ɗin shi is not comfortable for him, ko dan bai taɓa zama a economy bane oho. Gashi kafaɗan shi yayi ma wajen kaɗan saboda yana da wani irin faɗi, gefen shi ko ji mutum, amma ko kallon wurin bai yi ba, sai ma ƙoƙarin miƙar kafafunsa da yake a hankali kamar ƙwai. To masu saurare, zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe ku like mu page na gaba.